In ya je kiyamar Allah bai da wani aiki illa masa, sai abin da ya yi. Kuma Allah ya ce wa anna sa'ayahu, aikin da ya saufa yura, zai ga abinai. Bayan ya gani Allah ce summa yujzahul jaza al-awfa, sannan za a sakan ya mai sakamako na cikawa. Allah ka mana. In kun ga nemi Abul Fida al-mashhur bi Ibnu Kasirin ad-Dimashqi, lokacin da ya zo wajen fassara wannan ayar ya ce duk aikin da ɗanka ya yi na ibada a duniya, ko sallah ko azumi ko zakka ko karatun ƙur'ani ko arme ko ba da taimako ko menene, in dai yusamma khaira, in dai alkhairi na, in aka biya shi sai an baka lada kansa. Saboda abin da Allah ya ce wa Allah lil insan illa ma sa'a, dan ba aikin ka ba ba ne, aikin ka ne, kai ka neman mamatai, kai ka ciyar da ita, shi ma din kai ka ciyar da shi, kai ne musabbabin zuwa ta duniya, ko ba haka ba ne? Sai Allah ya ce wani amma Abul Fida ya ce duk aikin da ɗanka ya yi na alkhairi wannan za a biya ka. Shi yasa shehan malami Allamatu Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya zo wajen wannan ayar yana fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idza mata bunu adam in qata amaluhu illa min salatin, da ya kawo waladun salih ya ce ba wai ita addu'a abu ne wanda an kaso ka yi ma babanka, amma ko da baka yi mai addu'a ba ka yi sallah aka baka lada 25 a jam'i, shi ma za a bashi 25 a jam'i. Da za ka zo ka yi wata sadaka ka gina masallaci mutum 500 su shigo su yi sallah a baka lada, kakka ma wahala cewa a kai ma babanka lada, wallahi sai an kai mai, saboda shi ne asalin zuwanka duniya. Shi yasa babu wani abu da yake da hikima da tasiri irin ɗiya kuma kai musu tarbiyya. Don haka shi yasa malam yake cewa annal imana wal amal salih, imani da Allah da aiki nagari, wannan su ne matakin da ɗan adam ke takawa a ce ya tsira. Malam ya ce ba dukiya da ɗiya ba, ba su ba ne. Malam ya ce banda haka kuma wa yu'jaru inda Allah, kuma za a bashi lada a wurin Allah ta'ala. Matuƙar Allah ya baka imani da aiki nagari, duk wani abu naka nan zai tsira, zai take, duk ɗiyanka, duk abin da ka yi Allah zai baka lada. Ya Allah ka tausaya mana. Shi yasa a gara makalla in ka kalli suratul Nisa'i, Ubangiji ta'ala yake cewa wa man ya'mal min as-salihati.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
A can kuma ce wa man ya'mal min as-salihati.
من عمل من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Na'am, haka ne, man amila. Wanda haka aka maka. Wannan ayoyin sanarwa Allah yake ba mu. A waccan sura Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihat, duk wanda ya aikata aiki na gari, kaka ce gawa da babu kowa, ba a faɗi kabilar kowa ba, ba a faɗi ƙungiyar kowa ba. Allah ya ce wa man ka'inun man kana. Malaman larabci sun ce hiya listigiraqil jam'i, wanda duk Allah ya ba dama yayi, ko ba are ko ba fulatan ko ba dakare ko ba dukke ko ba kambare ko ba adare ko ba larabe ko ba ture, ƙarami ko babba, Allah ya ce min zakirin aw unsa, namiji na ko mace yayi aiki na gari, amma Allah ya ce da sharɗi wa huwa mu'minun, alhali yayi da mu ka biyan aikin kuma dan mu yayi aikin. Allah ya ce a gaya mai fa'ula'ika ai almawsufuna bima zukira, wa'inda aka siffanta da wannan siffar da muka ambato. Allah ya ce fa'ula'ika yadkhuluna aljanna, su ne ƴan aljanna. Allah ya ce kuma abu na biyu, wala yuzlamuna naqira, ba za a wato tauye musu naqir ba. Menene naqir? Wa huwa naqrun, wani dan kurji ne zaka gani Bayan ɗan ƙwallin dabino, in ka twale shi ɗan abin nan da a ciki, in ka diba baya gari za ka kama an sa allura an ɗan sokai, kamar tun yana ɗanye an ka sa wata allura an ka ɗan sokai da ita. To wannan ɗan abin ko kwatankwaci ne Ubangiji ba zai maka zalunci ba. Shi yasa Allah ta'ala a can sai Allah yake cewa man amila salihan, wanda yayi aiki na gari, Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce min zakarin aw unsa, namiji na ko mace ne, Allah ya ce wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani da Allah. Allah ya ce a bashi albishiri, fala nuhu yannahu hayatan tayyiba, wallahi za mu yi mai rayuwa kyakkyawa, za mu rayar da kai rayuwa kyakkyawa. Rayuwar ta duniya za a maka ita kyakkyawa, ko ta ƙare ba ta ƙare ba. Kamar da na ba da labarin Malam Abubakar Mahmud Gumi, yau ko ɗan izala kake son ka ɓate, in kana son ka san maɓata ta yi, to ka ɓaci Gumin direct, ya san yanzu kawai izala ce ba ka so. Yace wala nuhu yannahu hayatan tayyiba, wallahi za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Bayan haka ya ce wala najziyannahum, a saka mai za mu yi ajrahum, lada aikin da yayi za mu rama mai kuma bi ahsani ma kanu ya amalu, fiye da wanda kai za a baka. Kalimar nan shi yasa can Ubangiji ta'ala ya ce la yazlimu misqala zarra, ya ce in taku hasana yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya ce bai maka zalunci ko da kwatankwacin ƙwaya azzarra ce, ba a tauye maka. Don haka ka mutu kana kabari kwance, ladarka na tafiya, ka rubuta littafi ko ka sai littafi ka kawo, ko ka haifi ɗa ya gina masallaci, ya sai alƙur'anai, ya gina makaranta, duk aikin da ya kana kabari kwance ana biyan ka. Allah ya ce bi ahsani ma kanu ya amalu. Wannan yana cikin adalcin Ubangijinmu. Zunubi tsayawa yake yi tak, amma in kana da imani kuma kana da ɗiya, to Allah zai ci gaba da gudanar da ladanka, ko da za a tashi kiyama sai a yi mamakin wanda kansa. Shi yasa Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wannan sura ta mu mawdu'u har ra'isi, shugaban abin take karantarwa annal imana wal amal salih, imani da Allah da aiki na gari su ne an makasudin ɗan adam, ba wai ka tara ɗiya ko ka tara dukiya ba, ba shine makasudi ba. Ɗiya ma yan baka baiwa ce, amma yi musu tarbiyya ta addini. Malam ya ce in ka yi wannan shine aikin da za a baka lada a wajen Allah ta'ala, kuma kana cikin wanda Allah ba zai tauye mu haƙƙi ba. Ya Allah ka ba mu iko.